Dare yayi dare, Annabi ya fito daga cikin gidansa saboda tsabar yunwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bango yake bi. Annabi na cikin tafiya kawai suka yi karo da Sayyidina Abubakar. Annabi ya tambaye shi lafiya? Ya ce, ya Rasulullahi, wallahi yunwa ce ta fito da ni. Annabi ya ce, na rantse da ubangijin da ya busa min numfashi, abin da ya fito da kai shi ya fito da ni. Sayyidina Abubakar ya dawo baya, Annabi na gaba. Ana cikin tafiya aka kuma karo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Umaru. Annabi ya tambaye shi lafiya? Ya ce, ya Rasulullahi, yunwa ce ta koro ni. Annabi ya ce, abin da ya fito da mu shi ya fito da kai. Shi ma ya bi bayan Sayyidina Abubakar. Aka tafi gidan Sayyidina Usman saboda shi attajiri ne. Ko da aka je ba a samu Sayyidina Usman ba. Ɗaya daga cikin iyalan gidansa suka je suka ba Sayyidina Usman labari, ga Annabi nan a gidanka da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Akwai Abu Ayyub al-Ansari har da shi a cikin tafiyar. A Sayyidina Usman ne na uku. Aka sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari, shine mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaje ya kamo maraki, ya yanka, ya gasa wasu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya tatso madara ya kawo musu. Ga nama a gashin magashiyan, ga madara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, summa latus'alunna yawma idhin anin wannan ni'imar da muka samu sai Allah ya tambaye mu akan ta.